Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi. A baya mun tsaya ne a inda kama hannun Asmu ta yi ta ce, kar ki yi shakkar faɗa min ko ma meye Asmi. Wallahi na yi maki alƙawarin ba mai ji, hatta mahaifiyar da ta haife ni bare wani. Ki ɗauke ni tamkar yadda kuke da Zara. Numfashi Asmu ta ja kafin ta fara labarta wa Cucu komai da ya faru. Da ta ɓoye mata ba ta ɓoye mata komai ba har alaƙarta da Zara. Sosai Cucu ta girgiza da jin wannan al'amarin tamkar almara. Ba ta taɓa tsammanin hakan ba, sosai zuciyarta ta girgiza da jin wannan baƙar cakwakiyar da suka shiga. A gaskiya Asmu kin yi wauta. Kawai dai mutanen nan yaudarar ku suka yi. Amma wallahi a kan wai ciwon cikin period ƙarya ne a ce an yi aikin millions har 30. A tunanina kawai suna da wata manufar tasu na auren. A gaskiya a lokacin da kin yi shawara da ni wallahi da hakan ba ta faru ba. Mai faruwa ta riga ta faru sai dai a fuskanci gaba. Yanzun ina mafita? Goge hawayen da suka zubo mata Asmu ta yi ta ce, ba wata mafita da ta wuce mu roƙi Allah ya warware mana wannan sarƙaƙiyar. Numfashi Cucu ta ja, wayarta ce ta yi ringing, dubawa ta yi ta ga ya Jabir ne. Cikin sauri ta ɗauka, daga ɓangarensa ya ce, kina ina? Na zo ɗaukar ki. Ina daidai gaban General ɗin. Daman kai ne za ka zo? Shi ne ɗazun yaya ya kira ni ya ce ya zo. Har na tafi neman sa ban gan shi ba, daman na san da wasa yake ba zai zo garin nan da daren nan ba. Ka jira ni gefen asibitin kaɗan, ga ni nan. Tana gama faɗar hakan ta katse kiran tare da kallon Asma ta ce, sista, mu je na ɗauki kayana, gida zan tafi. Haba Cucu, da daren nan sai ka ce wacce aka kora. Ai Ammi ma ta ganki ba za ta ji daɗi ba, ki bar wa safiya. Girgiza mata kai ta yi ta ce, ba zan iya kai gobe garin nan ba sista, wallahi a tsorace nake. Matar nan kina jin tana za ta haɗa mu da ‘'yan daban gidansu? Gwara na tafi gida. Ban so kika bari macucin mutumin nan ba ya tafi da Mamsi, na so mu tafi gida tare. Ammi ba za ta taɓa kasa fahimtar mu ba. Amma dai ko me kenan za mu yi waya, ki taso mu je. Goge hawayenta Asma ta yi, tare suka jera, Cucu sai leƙe take don har lokacin a tsorace take. Hango motar Jabir da ta ya sa hankalinta ya kwanta. Jabir na ganin Asmi sai da hankalin shi ya tashi. Tsoron shi ɗaya kar ta gane shi, da yake Cucu ta shiga gaba, Asmi ta shiga baya, kwata-kwata hankalinta ma baya jikinta. Hakan ya sa bata gane Jabir ba, ga shi daman dare ne. Jakar kayanta kawai Cucu ta ɗauko daga gidan su Asma ta yi musu bankwana suka juya Kedi ita da Jabir. Da daren nan, Ammi ko daren ranar Asma ko daren ranar kuka ta kwana tana yi ɓangaren Cucu sosai Ammi ta yi mamakin dawowar tata cikin dare. Ga yanda ta dawo duk a firgice ba walwala. Ko da Ammi ta tambaye ta me ke faruwa, ce mata ta yi ba komai. Yin duniyar nan Ammi ta yi ta faɗa mata abin da ke damunta, ta ce ba komai. To ya aka yi kika dawo yanzu bacin ko ɗaurin auren ba a yi ba? An fasa. Ta ba ta amsa kai tsaye. Subhanallahi, garin ya? A shagwaɓe Cucu ta ce, don Allah Ammi mu bar maganar nan. Allah kyauta kawai. Ammi ta faɗa ta rabu da Cucu. Daren ranar da abin Cucu ta kwana a ranta. Sosai labarin da Asma ta bata ya tsaye mata a rai, juyi kawai ta dinga yi amma ba bacci kam. Sai dai ɓarawo ya ɗauke ta. Ɓangaren Zara ko da ta farka ta ganta a hannun MD sosai ta ji takaici da baƙin ciki, kamar ta ga kashi haka ta tashi daga kanshi. Tana da na sanin saninsa da ta yi a rayuwa. Toilet ta nufa, MD na ganin haka ya sauke ajiyar zuciya tare da fita. Bayan ya rufe ta don kar ma ta gudu ta sanya shi cikin wani hali. Ita ma ta saka kanta sai sannan ya samu damar shiga bedroom ɗinsa ya yi alwala. Zara ko a toilet ɗin ma sai da ta sha kuka. Ba wanda take tausayi take tunawa kamar Baba. Yana wane hali? Ta tambayi kanta. Sosai ta dinga kuka har ciwon kanta ya dawo sabo kafin ta daure ta yi alwala. A kan lallausan kafet ɗin ɗakin ta yi sallah, jingina ta yi da gado. Tana rusa sabon kuka mai taɓa zuciya. MD ko da ya shiga ya ganta cikin wannan halin sosai ta ɗaga masa hankali. Cikin tausassiyar murya wanda kana jin ta ka san shi ma a tashin hankali yake. Ya ce, don girman Allah mami, ina begging ɗinki. Don Allah ki yi haƙuri ki nutsu, kar ki sanya kanki cikin wani hali. Ki sanya yaron da ke cikinki. Ɗago da idanunta da suka yi ja ta yi tare da banka masa wani irin harara ta ce, kai har kana da bakin da za ka yi min magana akan abin da ya shafi rayuwata? Wane hali kuma zan shiga wanda ya fi wanda ka sanya ni cikin shi? Sannan cikin da kake magana ka ma daina sa shi a lissafi. Don wallahi ka ji na rantse ba zan haife shi ba.
Ba zan haihu da mutumin da ya ruguza min farin cikin rayuwata ba. Ba zan haihu da mutumin da ya sanadiyyar shigar mahaifina cikin wani hali ba. Ka cuce ni, ka zalunce ni. Kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa faɗar abin da ta yi niyyar faɗa. Rintse idonsa MD ya yi yana jin zuciyarsa na wani irin zafi da raɗaɗin maganganun nata. A fahimtarsa kenan dalilin bayyanuwar cikin nan ya sanya mahaifinta shiga wani hali. Tabbas dole ne ya yi bincike sosai yake jin zafi idan ta ce za ta zubar masa da ciki. Shiru ya yi na ɗan lokacin yana sauraron kukan nata da yake jin shi kamar ana ɗiga masa darmar wuta. Ƙafarsa ya kalla da ta yi kumburi ga raɗaɗi da take na yankan glass ɗin da ya shige masa. Don ma kwalbar ta fita amma wannan bai dame shi ba. Hankalin shi yana kan yadda zai samu ta fahimce shi. Sosai MD ya shiga yi mata magiya da ban haƙuri a kan ta natsu su yi magana. Amma ta ƙiya sai kuka da take tana ja masa Allah ya isa. Ganin ta tsagaita kukan ne ya sanya shi cewa don soyayyarki da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi duniya domin sa, muke cin darajarsa, ki yi haƙuri ki natsu mu yi magana. Na haɗa ki da girman Allah da manzonsa Mami, ba don ni ba. Girma da darajar wanda na haɗa ki da su za ki duba. Shi kanshi MD bai san ya iya magiya haka ba, don bai taɓa yi ba. Bai taɓa roƙon wani abu ba a wajen wani tun da yake idan ba gurin mahaliccin shi ba. Amma yau shi ne yake magiya yana roƙon yarinya ƙarama tana botsarewa. Gaba ɗaya ta sunce masa notin kansa. Zara ba ta yi niyyar sauraron shi ba amma darajar wanda ya haɗa ta da su ya sanya ta tsagaita kukan ta ɗago kanta daga haɗe kai da gwiwar da ta yi tana goge hawayen ta kau da kai alamun tana sauraron sa. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, me kike so kike da buƙata da za ki bar kukan nan? Ba na son ganin ki cikin halin nan, ki faɗa min me kike so? Cikin muryarta da ta fara dishashewa ta ce, abin da nake so mai sauƙi ne. Na farko ka sake ni ka fita daga rayuwata har abada, ko a hanya ka gan ni kar ka nuna ka taɓa sanin mai sunana ma, ka rabu da ni na har abada. Na biyu kuma ka kai ni a zubar min da cikin nan. Ta ƙarasa faɗa cikin kuka. Tirƙa shi. Ai abin da ta lissafo MD bai jin zai iya ɗaya daga cikinsu musamman cikin da ya ƙwallafa ransa a kan shi. Fuskarsa ba walwala ya ce, ki daina maganar zubar da cikin nan Mami, ina son kayana. Ina ƙaunarsa fiye da komai nawa da na mallaka. Ki taimake ni ki haifa min shi please don girman Allah. Wani irin kallo na baka da hankali Zara ta bi shi kafin ta ce, oh, wai a tunaninka ni Zara zan haifa maka cikin nan? To tun wuri in ma mafarki kake ka maza ka farka. Don wallahi tallahi ka ji na rantse ba zan haifi cikin nan ba. Ko ka kai ni a zubar min da shi ko kuma wallahi na zubar da shi ta ƙarfi da yaji. Dafe kansa MD ya da ke matuƙar sara masa yana jin wani irin ɗaci idan ya ji ta ce za ta zubar masa da ciki. Cikin dauriya da ƙarfin hali don kansa wani irin ciwo yake masa ga tension ga kwanan zaune da ya yi. Ya ce, na shirya mallaka miki komai nawa da na mallaka. Kuɗi, kadara, kamfanonuka, gidajena na ko'ina, wallahi tallahi kin ji na rantse. Na shirya sadaukar miki da komai nawa hatta gidajena ba zan bar kaina da komai ba. In dai kin yarda za ki haifa min cikin nan wallahi a shirye nake da baki duka dukiyata. A kan cikin nan ya fiye min komai da na mallaka. Abin da na jima ina burin samu ne tsawon rayuwata. Shi ne yanzu na samu Mami, ki dubi girman Allah kar ki zubar min da ciki. A shirye nake da mallaka miki dukkan abubuwan nan da na lissafa miki. Ma damar za ki haifa min cikina saboda ina masa tsananin soyayyar da ban taɓa yi wa wani mahaluki irin ta ba. Wani banzan kallo Zara take bin sa da shi na tsana kafin ta ce, a tunaninka dukiya ita za ta iya baka komai? A tunaninka duk wannan abubuwan da ka lissafo zan yi kwaɗayinsu ne ya sa har na ji ina sha'awar su na haifa maka cikin nan? To tun wuri ka sauya tunani. Ƙaramar ƙwaƙwalwarka ta faɗa maka ba daidai ba. Ina son ka sani. Ba komai kuɗi ke iya saya ba, ba ka da kuɗin da za ka saye ni da su. Kai har kana da kuɗin da za ka saye ni da su? To idan ba ka sani ba ka sani ni Zara ba na sha'awar dukiyarka. Ba na ƙaunarta kuma babu abin da zan yi da ita. Ba ka da kuɗin da za ka ribace ni da su wallahi. Ba ka da wannan ikon ko da kuɗinka. Ko da kuɗinka sun kai tun daga sama har ƙasa. Ta ƙarasa faɗa tana jin wani irin ɗacin takaici a cikin zuciyarta. Sosai MD ya yi mamakin yadda yarinyar ke faɗa masa magana son ranta. Kwata-kwata gani yake ta sauya kamar ba Zarar da ya sani ba ce a baya mai sauƙin kai da saurin sauka. A rasa ma abin da zai ce mata sai kallo da ya dinga binta da shi. Miƙewa ya ba tare da ya sake kallon ta ba ya yi falon, ya jima yana saƙe-saƙe a ransa. Ya zai yi da rayuwarsa ne wai? Tunowa da bata ci komai ba ya sanya shi saurin zabura tare da miƙewa ya fita.
Compound ɗin gidan. Ma'aikatan da ke gadin gidan ya kira tare da umartarsu da su siyo masa take away na abinci kala biyar. Kafin ya juya, don a cikin biyar ɗin ta zaɓi wanda take so. Yana falo har aka kawo abincin, a plate ya juye ɗaya bayan ɗaya kafin ya ɗauka ya fara ɗaukar biyu ya yi bedroom ɗinta da shi. Yadda ya bar ta haka ya same ta ta haɗe kai da gwiwa tana kuka. Shi yanzu bai ma san da wasu kalamai zai yi amfani wajen lallashinta ba. Zaunawa ya yi tare da ajiye plate ɗin abincin duka biyun, a sanyaye ya ce, "Ki taso ki yi breakfast." Zara kamar jira take, tana ɗagowa ta kalli abincin ta kalle shi. Ɗaukar plate ɗin duka biyun ta yi tare da watsa masa tun daga saman rigarsa har ƙasa. Ga zafin abincin. MD bai taɓa expecting haka daga wajenta ba, kallon kanshi ya yi ya kalle ta tare da kallon abincin da ta ɓata masa kaya da su. Miyar soyayyen dankalin duk da bata masa farar duk ta ɓata masa farar shadda, bai ce mata uffam ba sai barin ɗakin da ya yi tare da komawa bedroom ɗinsa. Shi kanshi ya yi mamakin da bai iya ce mata komai ba. Ya san dai duk duniya bayan Ammi babu wacce ta isa ta yi masa haka a duk faɗin duniyar nan ya rabu da ita. Shi kanshi har mamakin kanshi a kan yarinyar, yadda har ta iya ɗaga baki ta dinga gaya masa maganganu son ranta. Sai da ya sake wanka ya sauya wasu kayan kafin ya fito, hankalin shi gaba ɗaya yana kanta. Ba ta ci komai ba. Wani abu zai iya affecting cikin da ke jikinta, amma ya san ko ya je da wani abincin ba za ta saurare shi ba. Wayarsa ya janyo tare da dannawa Jabir kira. Jabir yana jin muryarsa ya san cikin damuwa yake, ya ce, "Ya dai Bloody, me ke faruwa?" Numfashi ya ja kafin ya ce, "Jabir, ina son ka yi mini wani taimako." "Ina ji," Jabir ya faɗa daga wayar. "Akwai mahaifin yarinyar nan da nake tunanin ba shi da lafiya. Ina son ka binciki Cucu ta faɗa maka asibitin da yake. Duk wani taimako da ya kamata da ni zan yi, ka yi shi, ko me ake ciki ka kira ni, sannan a sauya masa asibiti. Duk yanda likitocin suka ce, idan ma waje ya kama a fitar da shi, ko me kenan, na bar maka ragamar kula da shi a hannunka." Daga ɓangaren Jabir ya ce, "Insha Allahu ba ka da matsala aboki, amma ba zan tambayi Cucu ba saboda kar ta yi zargin wani abu. Tunanina General Hospital ɗin nan da na gansa a nan ne asibitin da yake. Yanzun zan je garin na bincika tunda na san gidansu, ka ga komai mai sauƙi ne. Kar ka samu damuwa." Numfashi MD ya ja yana jin ya rage ‘yar kaɗan daga cikin abin da ke damunsa, ya ce, "Sai na ji ka. Idan an sami yanda ake so ka kira ni." Yinin ranar ba abin da Zara ta ci a cikinta duk da irin yunwar da take ji. Har juwa ke ɗaukar ta, amma ba ta jin za ta iya cin abin da ya fito daga hannun mutumin nan da take jin tsanarsa a ranta. Ɓangaren MD ma hankalinsa tashe yake, bai iya sanya komai a cikin shi ba sai fresh milk. Yinin ranar daga ita har shi cikin tashin hankali suka yi shi, don sosai ta ɗaga wa MD hankali. Washegari ma haka Zara ta har ta fara fita daga hayyacinta, da komai bibbiyu take ganin shi, kwana 2 kenan ba abinci cikinta sai ruwa da take sha. Yanzu babu abin da take da muradi sama da ta samu hanyar da za ta zubar da ƙaddararren cikin nan. Kallon cikin ta yi wanda da a haukanta ƙiba ce ta fara, ta ga har ya so ya fara fitowa. Ba ta san lokacin da ta fara bugun cikinta da hannu biyu-biyu ba iya ƙarfinta. Sosai take bugun cikin duk da azabar zafin da take ji. Tana cikin bugawa ta ji wata irin azaba, ba ta san lokacin da ta ƙwalla wani uban ƙara ba, wanda daga nan ba ta ƙara sanin inda kanta yake ba, ta zube a wajen sumammiya. MD daga falo ya jiyo ƙarar da ta yi, ba shiri ya ruga ɗakin, yadda ya same ta ne ya tsananin tayar masa da hankali. Kwance ƙasan tiles, ga jini da ya ga ya fara fitowa daga ƙasanta, a matuƙar tashin hankali ya nufi inda take tare da fara jijjiga ta yana kiran sunanta, shiru ba shiri ya sungume ta a guje ya yi waje da ita, makullin motarsa da ke kan center table ya ɗauka. Cikin tashin hankali ya yi waje, yana buɗe motar ya sanya ta a baya tare da juyawa gidan gaba. A 360 ya figi motar tare da dannawa mai gadi wani mahaukacin horn. Kafin ya isa da motar, gate ɗin ma a wangale. An wangale masa, gudu yake sosai cikin tashin hankali. Yana driving yana waigawa yana kallon ta, ikon Allah ne kawai ya kai shi asibiti. Da isarsa asibiti ma emergency aka wuce da ita, idan hankalin MD ya yi dubu a tashe yake. Zirga-zirga kawai yake yana cikin wannan tashin hankalin wayarsa ta yi ringing, bai ma duba mai kiran ba ya ɗaga. Daga ɗayan ɓangaren Amira ta ce, "Hello honey, ya kake? Daman zan faɗa maka ne gobe zan yi tafiya Dubai, don wallahi jina nake kamar a ƙaya ƙasar nan, don kar ka ji jina nake tamkar a ƙaya a ƙasar nan, don kar ka ji na tafi.
MD ji ya yi kamar ya shaƙo ta ta cikin wayar ya wanke ta da mari, ba ƙaramin haushi ta ba sa ba. Cikin ɓacin rai ya ce, ba London ba, ki tafi bangon duniya, stupid, mahaukaciya kawai, ki je gaba da bangon duniya. Bai jira amsar ta ba ya katse kiran yana jan tsaki. Shi yana cikin wannan babban tashin hankalin wanda duk silarta hakan ya faru. Ita tana masa ma zancen tafiya wata ƙasa. Bai ma san ya zage ta ba. Babban dakta ɗin mai asibitin kanshi, kasancewar da kansa ya shiga duba ta tare da taimakon nurse. Sai da ya awa 3 a ciki kafin ya fito yana shafce zufa. Da sauri MD ya tare shi ya ce, ya ake ciki, dakta? Tana lafiya? Kar dai ka ce min abin da ke cikinta ya zube. Calm down, ranka ya daɗe, babu abin da ya samu abin cikinta. Gaskiya ka yi namijin ƙoƙari da kuka zo da wuri asibiti. Don da an kai wani lokaci abin da ke cikinta zai fita. Ita kanta za ta wahala sosai don da ƙyar da taimakon Allah ya sa muka ceci cikin daga zubewa. Amma yanzu alhamdulillah, cikin iko na Ubangiji mun yi aiki da ƙwarewa. Har muka tsaidar da jinin, sannan muka yi control ɗin matsalar da ke shirin faruwa. Amma gaskiya next ka kula sosai, don abu kaɗan ba fata ba zai iya affecting cikin a yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.